Mai sauraro, barkanmu da warhaka, ga labaran ƙasa, farko ga muhimman kanunsu. Wani farmaki ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida da raunata mutum biyu. Mutane shida da ke hanyarsu ta zuwa nan Kano sun rasu a wani hatsarin mota. Gwamnatin Legas ta tashi 'yan kasuwar Alaba Rago. To kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai cikakkunsu tare da ni Aminu Abdullahi Ibrahim. 'Yan ta'addar ƙungiyar ISWAP sun kashe akalla mutane shida tare da raunata mutum biyu a wani hari da suka kai kan hanyar Dukwa zuwa Ingala a jihar Borno a ranar Asabar. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa wani masanin tsaro a yankin mai suna Zakazola Makama ya ce maharan sun buɗe wuta ne akan matafiya, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutanen. Sai dai ya ce maharan sun gudu yayin da suka hangi tawowar jami'an soji da ke kawo ɗauki a yankin. Rahotanni daga ƙauyen Nasarawa Mai Layi a ƙaramar hukumar Birnin Magaji da ke jihar Zamfara na bayyana cewar wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun afkawa garin tare da halaka mutane da dama. Ga rahoton Ammar Wakili Shanono game da wannan batu.
A cewar wani mazaunin ƙauyen na Nasarawa Mai Lafiya da harin yartsa da mahaifinsa kuma ya buƙaci a ɓoye sunansa, ya ce 'yan ta'addar sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Asabar, inda kai tsaye suka wuce gidan mahaifinsa wanda ɗan kasuwa ne, inda bayan sun karɓi kuɗi kuma suka kashe shi ta hanyar harbi da bindiga. Ya ce baya ga ƙauyen nasu, 'yan ta'addan sun kai hare-hare a wasu ƙauyuka masu makwabtaka da garin, inda nan ma suka yi barna mai yawa.
Abin ya faru ne ƙarfe 1 na dare. To shi ya dawo kasuwa kenan, don ya je wata kasuwa da aka ce kasuwar daji. Bayan ya dawo, yana zuwa gida ya zauna kenan, irin sun tashi fira ƙarfe 10, yana zuwa ya kwanta barci, sai gaji an kwasa mai ƙofa ya buɗe. Sai kuma bayan ya sun fito suka juya suka halbe shi a ƙirji, shine ya sanadiyar rayuwarsa. Yanzu haka mun kai shi an binne shi makabarta.
To misali da suka shigo garin naku, bayan shi ba su ƙara neman wani ba?
Sun zo ko ina da yawa, saboda har ƙauyukan garin, gidan na maza, hayan Katsinawa, ko ina sun zaga. Kuma duk da yake jama'a suna ɓoyewa, suna hawan saman bishiya haka, wasu na ɓoyewa cikin ramuka, wasu na kuma ɓoyewa saman fili. To duk haka Allah ya kawo sauƙin abubuwan, suna taɓa ɓoyewa saboda ba za ka saurare su ba, za ka jira saboda suna makaman da ba ka yi taron su kai ma.
Mutumin ya kuma ce rashin jami'an tsaro a yankin nasu ya sanya a yanzu 'yan ta'adda ke baiwa al'umma umarni.
Babu komai yanzu, duk jami'an tsaron sun gudu sun bar yankin gaba ɗaya. In ka dai ce dajin Mahanga, kowa ya san dajin haɗararren daji ne, amma kuma yanzu babu komai dangance da harkar tsaro wanda ake kare rayuwarmu, domin abun an mai da shi siyasa ne, an siyasantar da shi. Sai dai muna Allah ya isa, kuma Allah ya gwada mana ƙarshen wannan abun. Idan kuma da hannun wani ɗan siyasa ciki ko wani abu, Ubangiji duk wanda ke da hannun ciki, Allah ya gwada mana ƙarshen sa inda ba zan canza ba. Abin da nika gaya maka an sani, DPO da ya zanna na yankin Nasarawa Mai Layi da duk jami'an tsaro sun ka zanna yankin nan namu sun san su, kuma sun san inda suke. Kuma duk wanda a da za ka kira ko ya kira sarakuna na wato inda akwai hakimai ne, sai ya tambaye su wani waje jami'an tsaro ne, wallahi sun abu bandit ne suke sun sani, amma ba su ɗaukan wani mataki ɗaya da suke iya yi, saboda su ma sarakunan ba su iya bayyana su, saboda in sun bayyana su ba a banza ne ƙyale su za a su dawo, ko an kama su gobe su suka kashe sarakuna.
Yankin karamar hukumar Rimin Magaji a jihar Zamfara dai ya zama tamkar tarkon mutuwa, wanda a iya cewa harin ta'addanci ya zame masu jiki, yayin da wasu suka ƙauracewa noma a gonakinsu, inda al'ummar yankin ke ci gaba da roƙon gwamnati da ta kawo masu ɗauki domin ceton rayuwarsu. Ammar Wakili Shanono, Premier Radio.
To an gaida Ammar Wakili Shanono. A nan kuma masu garkuwa da mutane sun sace tsohon kwamishinan wasanni na jihar Bauchi Ahmad Sani Toro. Rahotanni sun bayyana cewa an sace shi ne tare da tsohon mataimakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta 'yan ƙasa da shekaru 17 Garba Iliya. An sace su ne a ranar Juma'a akan hanyarsu ta dawowa daga Abuja zuwa Bauchi, bayan da suka halarci ɗaurin auren ɗan gidan tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Aminu Mai Gari. Sai dai kawo yanzu makusantansu sun bayyana cewa masu garkuwar ba su tuntuɓi iyalansu ba kan batun. Mutane 18 ake fargabar sun rasa ransu a sanadiyar mummunan hatsarin mota da ya faru tsakanin wata motar bas da tifa a yankin Gidan Mangwaro a kan hanyar Mina zuwa Bida da ke jihar Naija. Hatsarin dai ya faru ne a daren ranar Asabar, kuma an ce motar bas ɗin samfurin Kano Line ta taso ne daga birnin Iko zuwa Kano, inda ta yi tawo mu gama da babbar motar, inda nan take wuta ta kama tare da ƙone mutanen da ke cikin motar. Wani shaidar gani da ido da ya nemi a sakaye sunansa Ya ce bayan faruwar hatsarin nan take motar bas ɗin ta kama da wuta, inda mutanen ciki suka ƙone ƙurmus. Rundunar 'yan sandan jihar Niger ta bakin mai magana da yawunta DSP Wasiu Abiodun ta tabbatar da faruwar hatsarin, ta ce mutum ɗaya ne ya tsira wanda kuma yake samun kulawa a asibiti da ke jihar. Wasu 'yan kasuwa a jihar Legas sun koka dangane da yadda gwamnatin jihar ta rushe musu guraren da suke sana'o'insu a kasuwar Alaba Rago. A cewar shugaban 'yan kasuwar ta Alaba Rago, wato Alhaji Sani, ya ce gwamnatin jihar ta Legas ta yi amfani da jami'an tsaro wajen tarwatsa su tare da lalata musu dukiya ta maƙudan kuɗi. Ga tattaunawar wakilinmu Ammar Wakili Shanono da shugaban kasuwar ta Alaba Rago, Alhaji Sani Bala.
To gaskiya akwai mutumin da ma muna kiyasin yayi asara ta kai ta miliyan 1. Dan akwai ƙohohi waɗanda slicer wannan kilas kilas ne, ko ɗaya ma ana sayar ta 18,000 kilas ɗin. Wallahi ƙofar shi ta yi 50. Akwai kyaure ƙofa wanda ana sayar ta kamar 300,000, 350. Duk an tattaka su, yawanci da teburan mutane da kayayyaki ne. Ga su nan dai kawai dai ba a magana. Sai dai Allah kawai mai da mutane alkhairi.
To shin kana ganin yin hakan ba laifin ku ba ne, ko kuma in ce ba laifin 'yan kasuwar ku ba ne ba?
To gaskiya ta wani ɓangare akwai laifin mutanenmu. Sakamakon an yi bayanai da dama a ba da wuri a matsa, akwai interlock wanda aka yi, mutane sun haye shi sun zauna sun baza kayayyaki har akan titi. To an yi faɗa a kauce daga wurin, a ja baya, a ja baya. Wasu sun bi doka da oda, wasu kuma da dama ba su bi ba. To waɗannan wanda suka bi su sun haɗa kuɗaɗe waɗanda har kuɗi suka bayar domin a bar su. To waɗannan mutane wasu sun buga kes da wurare sun mai da wurin kamar ɗakin kwana, kuma wurin nan aikin hanya aiki. Domin Allah ta wani ɓangare mutanen muna da laifi. Rana a tsaka suka taho da mota suka ta rushe kayan mutane wanda bai ji bai gani ba, wani ma ba nan. Amma gaskiya abin ba daɗi.
To ita gwamnatin jihar Legas bayan da ta yi wannan rusau ba ta kira ku shugabannin kasuwa ba cewa ku tattaro mutanen da suka yi asara domin a ba su ɗan wani abu wanda za su ɗan rage zafi?
A'a, ba wannan, sai ma dai mutanen da suka yi aka rusa ma dai su suke ɗan haɗa kuɗi kayan mota ta zo wurin a bar su ma su kwashi kayan su. Amma duk da haka nan kana kwasa ana duka gabana akwai wanda aka masa maka ya fita da gudu, ai yana ji yana gani. Ka gani akwai shagon kes wallahi da wayoyi da an ture.
Yayin da yau Lahadi 19 ga watan Yuni ta kasance ranar iyaye maza ta duniya, malaman addini da sauran masana na ci gaba da faɗakar da al'umma, musamman matasa, game da muhimmancin bin iyaye bisa la'akari da ƙoƙarin da suke a kodayaushe wajen ilmantar da 'ya'ya da saita su a tafarki madaidaici. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware wannan rana domin tunasarwa mutane muhimmancin da iyaye ke da shi, musamman maza, ga rayuwar al'umma. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na Ahmad Hamisu Gwale.
Iyaye dai su ne matakin farko na biya ga al'umma, domin sanin kowa ne suke taka rawar gani wajen saita 'ya'ya. Rana irin ta wato 19 ga Yunin kowace shekara, lokaci ne na musamman da aka keɓe domin al'umma su tuna da irin gudunmawar da iyayensu musamman maza ke takawa ga ci gaban rayuwarsu. Bari ma ku ji ta bakin wasu mutane a nan Kano dangane da yadda suke ji da zagayowar wannan rana.
To kamar yadda yake yau ranar mahaifi ta duniya, duk da dai kullum ma ranarsa ce a gurinmu, to amma tun da wannan rana an ware ta ne saboda ranar mahaifa ta duniya, to muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara godiya ga iyayenmu da suka ɗau ɗawainiyar mutum muna yara har muka kawo girmanmu, wanda wannan abu ne wanda iyayenka ba wanda zai maka wannan. Muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Kuma muna roƙon Allah mu ma ya ba mu damar da za mu saka musu da irin abin da suka yi mana, duk da ko da me muka yi musu a rayuwa ba za mu biya su ba.
Ai shi mahaifi bango ne, jigo ne a rayuwata. Don haka mahimmancinsa ya ma fi mahimmanci mahimmanci. Kalmar mahimmanci inda akwai wacce ta fita to shi ya fi ta. Mahaifi, mahaifi wallahi I love him. Jigo na ne, bango na ne, abin dogara ta ne.
Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya kuma bayyana haƙƙoƙin da iyaye ke da su ga 'ya'yansu.
Haƙƙin nasu kuma ya tattara wajen yadda da Nasabar da take tsakanin mutum da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ikirarin wani mahaifin ba mahaifinsa ba, ya soke ubantakar mahaifinsa, ya kai kansa zuwa ga wani waje alhali kuma ga ubansa, to ba zai sha ƙanshin aljanna ba. Kuma dole mutum ya so iyayensa fiye da yadda yake son komai nasa, ya yi musu dukkan wani abu da zai shigar musu da farin ciki a cikin zuci, kuma ya guji dukkan abin da zai musguna musu ko kuma gaya musu magana da ba za ta yarda da su a al'adance ba. Mutum ya ce kash ko kaico ko asha ko Allah wadai.
Malam Abubakar ya kuma bayyana abin da ya kamata iyaye su riƙa yi wa mahaifan domin dacewa da rahamar Ubangiji.
Jurewa da haƙuri akan rashin wata ɗabi'a ta iyayen da ƙila ba a so, kamar yadda ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ummu na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ƴaƴanku suna cikin wato abin da ake ƙirga shi a gumunku, don haka zaka iya cin gumunka ba tare da wani ya hana ka ba. Misali, zaka iya sa ɗanka ya maka wani aikin na wahala, kai kuma ka samu alkhairin, tunda kamar kai ne kake da mota ka ba da ita haya a baka kuɗin, ko baka zuba mata mai ba dai kai dai zaka iya morar kuɗin. Ka kula da haƙƙin abin da suka bari gwargwadon ikonka da iyawarka. Duk wani aiki na alkhairi da suke yi kana kyautata shi, kuma duk wani abu da zai tuna maka da mahaifan, ya tuna maka da wani aiki na alkhairi nasu ko wani farin ciki nasu, don ka waiwayi wannan abin domin sake jin ƙanshin wannan soyayyar ta mahaifanka, to da ba za a nesanta ka gaburan yin abin da yake daidai ba. Kula da haƙƙin iyaye, a ƙaunace su, a so su, domin aljannar mutum tana tattare da yi musu biyayya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisai da yawa.
An dai gudanar da lakcoci a wasu makarantu domin bikin wannan rana da nufin tunatarwa da ƙara wayar da kan al'umma game da hanyoyin da za su bi domin rabuwa da 'ya'yansu lafiya, musamman a irin wannan lokaci da iyaye ke fuskantar ƙalubalen tarbiyya tsakanin matasa a nan arewa kuma ƙasa baki ɗaya. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Premier Radio 200.7 FM. To barkanmu da dawowa, ni ne dai Aminu Abdullahi Ibrahim da ke karanto labaran na wannan lokaci. Yanzu kuma labaran zai ci gaba, kuma za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook kai tsaye. Wani sakamakon bincike ya nuna cewa duk shekara ana haihuwar jarirai 300,000 a duniya masu fama da cutar amosanin jini, inda rabi daga ciki a nan ƙasar ake haifar su. Kuma mutum 100,000 ke mutuwa sakamakon cutar duk shekara a ƙasar nan. Wannan rahoton bincike ya zo daidai da wannan rana ta 19 ga watan Yuni da ake gudanar da ranar masu cutar sikila ko amosanin jini a faɗin duniya, domin yaƙi da cutar da ƙara faɗakar da al'umma game da illolinta. Alƙaluma sun nuna cewa mafi yawan masu cutar suna arewacin ƙasar nan, kuma masana kiwon lafiya sun ce rashin gwajin jini kafin aure na taka rawa wajen haifar yara masu cutar sikila, kamar yadda Dr. Abdul Shu'aibu, likitan ƙashi, jiya da tsoka a ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa, ya yi wa Premier Radio ƙarin bayani.
Cuta ne da yake shafar jini. So akwai shape na jini wanda muke kira a turanci red blood cell. So ka'ida shape ɗin shi kamar in round yake zuwa, wanda shine normal, wato mara matsala kenan. So su kuma masu sikila suna zuwa da matsala, wannan shape na jinin nasu kuma sai ya zo kamar shape na lauje, kamar zane na kan lauje. Daga nan aka samu kalmar sickle ɗin. So ita wannan cutar ganci gadarta ake yi. So in ya kasance tsakanin uwa ko da uba an samu matsala ta shi wannan gene ɗin, so wajen haihuwa akwai chance na yaro zai iya samun wannan matsala. To ita wannan matsala za a iya samun ta, za a iya haifa yaro da sikila idan har ya kasance mahaifin shi carrier ne, wanda za mu iya cewa gene ɗin ana kiran shi da AS, ita ma kuma mahaifiyar ita ma carrier ce, wato AS. Wato aka aure tsakanin AS da AS za a iya samun wannan haifi yaro da wannan lalurar ta sikila, ko kuma AS da kuma mai sikila, kamar AS da SS, shi ma akwai chance na iya samun yaro mai sikila, ko kuma aka aure tsakanin SS da SS, wato mai sikila da mai sikila, shi ma akwai wannan. Kusan in aka yi aure wannan ma Gaba ɗaya za a haifi masu sikila ne. So babban dai hanyar da ya kamata a bi a kare wannan faruwa da wannan cutar shine gaskiya a dinga yin gwaji na genotype, wato mutum ya kamata ya san genotype ɗin shi tun kafin aure. If possible ma kamata ya ce tun kafin mutum ya kai ga ya fara ma soyayya, saboda za ga wasu sai an zo aure ake yi, kuma sai ga ƙarshe wasu ragowar ta ƙi yiwuwa saboda an riga an shaƙu. So kamata ya ce mutum tun matakin farko ya san wanne kalar genotype ne da shi. So in ya so daga nan sai ya san abokin zaman da zai nema.
Dr. Abdul Shu'aibu na ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa kenan kan ranar masu cutar sikila, wato amosanin jini, da ke gudana a yau. Ɗaliban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano na ci gaba da bayyana fargaba dangane da yajin aikin da malaman suke yi. Tun bayan da ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa ta sanar da tafiya yajin aikin a makon jiya, ɗaliban ke nuna damuwa, musamman waɗanda ke shekarar ƙarshe ta kammala karatu. Wasu ɗaliban da ke shirin wato kalmalawa da yanzu ke koyarwa a wasu makarantu a matsayin sanin makamar aiki na ganin yajin aikin zai haifar da babban tsaiko ga karatun nasu.
Sa'adatu Rimi College of Education. Gaskiya ba mu da daɗin hakan ba. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka tafi TP. Yanzu muna facing ɗin problem na supervising da kuma wasu problem ɗin makamantansu sakamakon tafiya wannan yajin aiki. Yanzu muna ba mu san ta za a zo a supervising ɗinmu ba. Gashi lokaci na ƙara tafiya, duk da ba mu da wani lokaci isasshe na sakamakon abubuwan da suka daddakile mana karatu a baya, to gashi kuma wani abun ya kuma faruwa. Muna kira da babban murya a taimaka a duba lamuran da ɗaliban ƙasar nan suke ciki.
Wannan yajin da aka tafi gaskiya bai mana daɗi ba, saboda karatun muna son mu gama karatu a ce nan da wani year, kuma an ce one month za a yi, ba mu san lokaci ba, saboda su ma ASUU sun tafi tun kusan February har yanzu su dawo ba. To mu ba mu sanya karatun mu zai kasance ba.
Kuma in ba mu wasa ba zai iya mai da mu baya sosai ma akan wannan yajin aikin, sabida a yanzu haka akwai waɗanda ba su gama karɓi inda za su je su yi TP ɗin, kan zai iya jawo mana matsala sosai. Gashi ana magana za a tafi har kusan wata 3 zai iya mayar mana da karatun mu baya. Gashi muna murna komai ya zo ƙarshe amma.
Daga cikin dalilan ƙungiyar na tafiya yajin aikin akwai buƙatar janye amfani da tsarin biyan albashi na bai ɗaya, wato IPPIS, da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar. Haka zalika mun yi ƙoƙarin jin daga da matsayi ba ke sanin wato kamar koyarwa, amma hakan bai samu ba. Nan kuma wani masanin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, Dr. Abdulnasir Yola, ya ce daina amfani da kalanzir da itace zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Malamin na mayar da martani ne game da jawabin shugaba Muhammadu Buhari ga takwaransa na Amurka Joe Biden na daina amfani da itacen girki da kalanzir a ƙasar nan daga shekara ta 2030 domin rage gurɓatar yanayi. Masanin tattalin arzikin ya ce idan har aka yi amfani da dabarun da za su rage gurɓatar yanayi, hakan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan.
Wannan yana da tasiri sosai a tattalin arzikin Najeriya. Muka duba yadda ake sare itacen da kuma yanayin shi kananzir ɗin ya taɓaɓɓara al'amura a Najeriya game da yadda wajen samun ruwan sama ingantacce da kuma gurɓatar yanayi. Kuma sannan in har an fito da waɗannan dabaru wanda za a yi amfani da su wajen rage gurɓatar yanayin, hakan zai tallafi tattalin arzikin Najeriya sosai. Misali, in kama aka ce an dawo amfani da motoci masu amfani da hasken rana ko kuma masu amfani da iskar gas, zai rage a wani pressure da Najeriya take da shi akan amfani da petrol da kuma yadda ya tsada da kuma wasu abubuwa makamantan wannan duka. In an juyar da akala zuwa abin da ake cewa renewable energy, to zai taimaki tattalin arzikin Najeriya.
Sai dai Dr. Abdul Nasir ya ce dole ne gwamnati ta samar da wadataccen makamashin gas cikin farashi mai sauƙi matuƙar tana so shirin ya yi aiki.
Ko da gwamnati ta yi wani ƙuduri na cewa za a daina amfani da kananzir ko sare ice a wajen yin bishiya, wajen yin amfani da ita wajen yin ice a yi girki, ba zai yi ba har gwamnati ba ta samar da shi iskar gas ɗin kuma ya kasance mai sauƙi, sannan kuma da samuwarsa a ko'ina ba. In ba haka ba, abin ba zai taɓa yin aiki ba, duba da yanayin matsin tattalin arziki da Najeriya take ciki.
Dr. Abdul Nasir ya kuma ce akwai buƙatar gwamnati ta yi nazari tare da tuntuɓar masana kafin ɗaukar wannan muhimmin wato mataki domin gujewa jefa al'ummar ƙasar nan cikin wata matsala. Wani masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar harkokin kasuwanci ta Dangote da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Farfesa Murtala Sabo Sagagi, ya ce tsare-tsaren da gwamnati ta fito da suna bayar da rance ba su da wani tasiri wajen magancewa ko ma rage talauci a tsakanin al'umma. Ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da Premier Radio yau kan yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fito da shirye-shiryen bayar da tallafin kuɗi kala-kala ga al'umma tun bayan hawanta mulki, amma ba a ganin tasirin haka. Farfesa Sabo ya ce akwai abubuwa da dama da ya kamata gwamnati ta yi wajen rage talauci, ba wai bayar da irin tallafin da take yi a yanzu ba.
Tallafi ba shine abin da yake kawo waɗannan abubuwa ba. Ita gwamnati kamata ya yi a ce ta duba waɗannan abubuwa waɗanda su ne tabbatattu na kawo raguwar talauci da samarwa mutane, musamman matasa, aikin yi. Yanzu misali, idan ka ɗauki ɓangaren aikin noma, so duk yadda kai haɓaka aikin noma, za ka ga cewa ba kawai ka samar da ayyukan yi a karkara ba, shi kansa wanda yake birni ka samar masa da ayyukan yi a ɓangaren kasuwancin ne, da ɓangaren waɗanda za su ringa sana'o'i ƙanana, da ɓangaren masana'antu, duk ka samar da aikin yi. To duk inda ka bar aikin noma ya kasance cewa har yanzu bai inganta ba, to waɗannan albarka da za a samu da arziki da za a samu wanda zai kawo aikin yi da kuma rage raɗaɗin talauci, to sai ka rasa shi. To saboda waɗannan abubuwa ne da ba ma yi, to shi yasa za ka ga gwamnati ta ware wasu kuɗi, sai a ce to za a ba wa mutane tallafi. To wannan in ka duba shi za ka ga, ba zan ce ba abu ne mai kyau ba, to amma yawanci za ka ga siyasa tana shiga ciki sosai.
To maimakon hakan, me ya kamata gwamnati ta yi domin ganin an magance talaucin ko kuma an rage shi?
To wannan magana ce da dole sai an zauna an tsara abubuwan yadda ya kamata, kuma tsare-tsaren nan a ƙasar nan duk an yi su, sai dai a samu gwamnatin da za ta bibiye su ne ta aiwatar da su. Har yanzu ƙasar ba mu samu waɗanda za su yi waɗannan ba. Amma samar da aikin yi da rage talauci a Najeriya abu ne mai sauƙi. Mai sauƙi shine wato tsaya ka ga cewa ka duba abubuwan da mutane suke yi, kuma ka samar musu da abubuwan da za su sauƙaƙa musu waɗannan ayyuka. Misali.
Farfesa Murtala Sabo Sagagi kenan, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano ta lashe gasar wasan ƙwallon ƙafa ta kafafen yada labarai ta shekarar 2021 da 2022. Ma'aikatar yada labaran ta samu nasarar ne bayan da ta doke Rediyo Kano da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka fafata a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a jiya Asabar. Rediyo Kano ce ta fara zira a ƙwarin wasan da ma'aikatar yada labarai ta farke tare da zira ƙwallo ta biyu kan ba ta nasarar lashe gasar. Karan sa a kan ya da to albani a kiran bidiyo ya zama wato raga da yi kowane bajinta a gasar. Haka zalika an bayyana Sa'adu Dukawa na Rediyo Kano a matsayin gwarzon mai horaswa, sai Salisu ya kasai a matsayin ɗan wasa mafi daraja. Dan wasan gaba na tawagar Super Eagles Joe Aribo ya ce ba shi da sha'awar barin kungiyarsa ta Rangers FC. Dan wasa Joe Aribo kwantiraginsa da ƙungiyar na shirin karewa a ƙarshen shekarar da muke ciki, sai dai yana fatan wato tawagar za ta sabunta kwantiragin nasa. Ammar Shanono na da ci gaban labarin da ma wasu labaran wasanni.
A halin yanzu dai dan wasa Aribo, ƙungiyoyin Crystal Palace da Brentford na ƙasar Ingila su ne kan gaba-gaba wajen sha'awar sayan dan wasan na Najeriya. Dan wasa Aribo dai ya zira kwallaye 26, inda ya taimaka aka zira kwallaye 25 a wasanni 148 da ya buga jimilla a Rangers daga Charlton Athletic a shekarar 2019. Tsohon dan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ke Ingila, Alexander Kolarov, ya sanar da yin murabus bayan da kwantaragin sa ya kare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya. Alexander Kolarov da ke shirin barin filin wasa na San Siro, inda kwantaragin sa da ƙungiyar zai kare a ƙarshen watan Yunin da muke ciki.
Ɗan wasan mai shekaru 36 wasanni 15 kacal ya buga a Inter Milan a duka fafatawa da ya yi tun bayan sanda ya bar AS Roma a watan Satumbar shekarar 2020. Idan muka je ƙasar Faransa kuwa, ɗan wasa Kylian Mbappe na shirin yin murabus na ci gaba da wasa a tawagar tun bayan da ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron raga a gasar Euro ta 2020. Dan wasan mai shekaru 23 ya dai zubar da bugun daga kai sai mai tsaron raga a fafatawa da ƙasar tasa ta Faransa ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland, inda Switzerland ta samu nasara da ci 5-4. To sai dai tun bayan wasan ne ɗan wasa Kylian Mbappe ke ci gaba da shan suka, musamman ga magoya bayan ƙasar. Kawo yanzu dai Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye 27 a wasanni 57 da ya buga wa ƙasar Faransa, inda ya zama ɗan wasa na 11 cikin 'yan wasan ƙasar da suka fi yawan zira ƙwallaye, bayan ɗan wasa Thierry Henry wanda ya fi kowa ƙwallo da jimilla 51. Idan muka je kasuwar cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin biyan euro miliyan 150 domin ɗaukar sabon ɗan wasan Manchester City Erling Haaland, idan har yana son barin City ɗin kafin wa'adin kwangilarsa ta ƙare a shekarar 2024. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na rubin sayan ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Manchester City Raheem Sterling, wanda ke da shekaru 27. Da alamu dai Sterling ba zai sake yin kakar ƙwallon ƙafa a Manchester City ba. Ita ma dai takwararta ta Manchester United na fatan Barcelona za ta rage farashin fan miliyan 80 da ta sanya kan ɗan wasa mai shekaru 25 ɗan ƙasar New Zealand Frenkie de Jong. Har wa yau a Manchester United ɗin, sabon kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya buƙaci masu ƙungiyar sayo masa ɗan wasa de Jong da kuma ɗan wasa Christian Eriksen, wanda ya bayyana cewa zai gina ƙungiyar ne da waɗannan 'yan wasa. Amma Wakili Shanono, Premier Radio.
To an gaida Ammar Wakili Shanono daga fagen wasanni, kuma da rahoton nasa ne za mu wato karkari labaran, sai dai ga muhimman wato maimacin wasu daga ciki da kuka saurara. Cikin labaran kun ji cewa wani farmaki ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida da raunata mutum biyu. Haka zalika kun ji cewa wasu fasinjoji sun mutu yayin da suka tashi zuwa nan Kano. Gwamnati ta ci kasuwar Alabago. Madadin wacce ta sada ni da ku, wato Khadija Ismail Ahmad, sai kuma wanda suka taimaka labaran ya zo gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa mu kasance lafiya.